ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, jikokin annabi sallallahu alaihi wasallam da suke wannan guri, wanda Sharif Baba yake a matsayin wato shugaban kaman wannan zama namu, da duk ɗan uwa masoya da muka haɗu a wannan mazauni mai albarka, ina yi mana sallama baki ɗayanmu, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farin ciki sosai. Wannan zaman namu yau ina da wani irin zama ne, yana da wata miza da bambanci da sauran zaman da muke yi na maulidi, domin wato zaman haka wannan ta isa. Za mu yi bankwana ne da 'yan uwanmu waɗanda za su kama hanya don su tafi ziyara zuwa babban birni. Za su tafi tafiyar da duk duniya babu tafiya kamar wannan. Za su je su sadu da gidan da Allah ya faɗa shi ne gida. Inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Yanzu fa sallama za mu yi da su, za su tafi wannan ahlal bait ɗin nan, wannan gidan za su. Wannan gidan za su. To kaga ai sun cancanta a zo a haɗu a taya su murna, kuma a yi addu'a ga waɗanda ba su da wani sababi na tafiyan nan. Ga kuma soyayya ta yi ƙarfi a zuciya. Dama ce aka yi wa man faqadal mahbuba hanna ila rabi. Idan baka kai zamani da shugaba ba, to ai abin da ya dace ka tashi ka je gidansa. To yau kuma ga nisa ya hana kuma zuwa. To sai ga wani shi kuma Allah ya ce na baka hanya, zo ka tafi. To sai a haɗu a taya shi murna, a haɗu kuma da harshe gaba ɗaya a bashi saƙon gaisuwa ya tafi da shi. Domin su masoyan nan in san ma ya ƙarfi, Shehu Yusuf Nabhani in ya ga walƙiya ta yi kyau a sama, ce hayya barqu bil Hijaz quraiban min nadahum li kulli ruhin jaza'u. Ke walƙiya taimaka mun, ɗauke gaisuwa ta ki kai wa manyan larabawan nan, ki kai musu gaisuwa ta, ke wanda da duk wani rai a duniya da abincinsu yake jin yake kalaci. To saboda haka mun gode Allah. To sannan kuma babban makasudin zaman mu a nan zikiru, wanda Allah ya kafa tutoci guda uku duk a kwanakin maulidi. Na gaya wa 'yan uwa ai, to shine zan sake maimaitawa yau. Akwai wasu tutoci duk wani makhluki da Allah ya halitta a duniya bai ga ma siffar wannan tuta ba balle a kafa masa ita. Ka san mai mulki ba tuta ɗaya ce da shi ba? Eh, a motar sarki tuta ɗaya zaka gani, a motar gwamna tuta ɗaya zaka gani, gwamnatinmu, gwamnatin ƙasarmu tuta ɗaya bai da ita. Shi ko sayyidul wujudi akwai wasu tutoci guda uku da Rabbul Izzati ya zo ya kafa a gabansa, wanda duk wani makhluki da ka sani burinsa ya faɗi banza kuma bayan riskar wannan tutocin. Su ne a cikin suratul sharhi: alam nashrah laka sadrak, da yake wa wada'na anka wuzrak, bi ke To wazu'ul wuzri sai aka ƙara da cewa allazi anqadha zahraka. Shi tago ne wannan, kamar silifa ne da wari da wari ne aka hada. Tuta ta uku sai ce warafa ana laka zikran, na baka rafu'u zikri. To kafin zuwa nan gurin da muka haɗu, mun haɗu ne saboda ansa sunan wanda muka haɗu a nan gurin saboda shi. Shi shugabanmu kowa dai ya san sunansa Muhammad. Wannan suna mai wahalar faɗa ma, mai nauyi. In ka ji mai wannan sunan ka dinga ce masa mai babban suna, shikenan ka huta. Wannan sunan duk abin da yake sammai da ƙasai bai kai tsada wannan sunan ba. Domin yadda aka yi aka sa sunan shine tashin hankali. Wanda yake da kibriya'u, mai jin iko, wanda ya halicci komai, wanda duk komai nasa ne, yana cewa lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Duk abin da yake cikin sammai da ƙasai Allah ya ce nawa ne, mallakar abin nawa ne, halittar abin ni ne, bautar abin ni kadai ake bautawa. To wannan mai kibriya'un nan, mai iko, mai jin buwaya mala, wanda kasaitarsa tana tarwatsa hankalin bayi. Wani bawa yana ta ibada, ina ta ibada, sai Annabi Musa ya ganshi. Ya nabi Allah, ka roƙan mun baiwar Allah. To shine Annabi Musa da ya je munajati ya ce bawanka wani yana so ya ce in gaya ma ka bashi baiwa. Sai Allah ya tambayi Annabi Musa, ka tambayi bawan nan kyautar da yake so na bashi mai yawa yake so ko kaɗan. Sai wannan bawan ya ce a gaya wa Allah kyautar da yake so mai yawa yake so. Annabi Musa ya tafi munajati ya gaya wa Allah ya ce bawan nan naka ya ce kyautar da yake so mai yawa yake so. Sai Allah ya ce to shikenan. Yana dawowa ya zo ya tarar zaki ya gama cinye shi. Annabi Musa ya ce da Allah, wannan wani irin hukunci ne, yanzu wannan shine kyautar ta haka? Yace a nan gidan duniya kyauta ta karaman ma ba ta ɗauka ba, balle babbar. To gwara in janye shi ya taho sai in bashi kyautar da zan bashi. A cikin bayi gama gari fa haka, amma shi namu shugaban malam, kaji abin da Allah ya ce masa, ya ce da shi wala sawfa yu'dika rabbuka tarba, zan baka dai ya rasulullah. To yanzu ka auna ka gani wace manzila ce sayyidul wujudi bai taka ba a duniya. Eh? Ƙarfin jalalarsa a duniya waye isa iya kwatanta wannan? To har yanzu dai Allah ya ce yayi haƙuri, ba a bashi komai ba. Kaji fa, bai ƙara haƙuri ya shugaba, zan baka, kuma in na dinga baka sai ka ce ka yadda, har sai ka ce abin yayi ma haka ya isa haka. To wanda muka zauna nan sunansa Muhammad. To abinda nake so mu gane, wane ne ya sa masa wannan sunan? Ba Allah bane? To magana ta gane. Daga nan ka sa wa kanka tabbacin cewa mai wannan sunan duk makhlukin da yake doron ƙasa ba zai san shi ba, ba za a gane shi ba. Wanda ya halicci duniya da lahira, ya halicci sammai, ya halicci ƙasa, ya yi al'arshi, ya yi wannan halittu wanda ɗan adam sai dai ya sa ido kawai, kuma yake gaya wa bayi Yake cewa in na ga dama da sakan ɗaya zan shafe ko ga baki ɗaya in sake sababbi. Ina cewa ma wa ma zalika ala Allah bi aziz. San ma wannan ba wahala a gurina in sake ku gaba ɗaya. To shi wannan sarkin wanda yake mai ban tsoro, wanda da kansa zaka je na fattaquni ya ulul albab, ku masu hankali ku kiyaye ni fa, ku ji tsoro na. To yanzu shine isa kawo shugaban mu suna Muhammad. Ma'anarsa wanda in aka fara yabansa ba za a yi sakan ɗaya ba a yabansa ba har a tashi alƙiyama. Shine ma'anar fassarar sunan Muhammad. Allah wanda yawa a doron ƙasa yau ba a san sunan annabi ma ba a sani. Yau sunansa ma ya gagari mafi yawan mutane su san me ake nufi da shi. Har sai ka ji ana kusanto masa da wani abubuwa wanda shi kuma ya fi ƙarfin wannan, wanda shi mu'amala ce daga shi zuwa hadaratu zatil aliyyati. In fa zaka musulunta cewa zaka yi ashhadu an la ilaha illallah, me gaba? Wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Har yanzu dai wai dan adam wai ƙarin bayani yake so akan wannan. Har yanzu gani yake yi wannan ɗin nan, subhanallah, eh shugaba sai Allah ma. Shi sa yi shi a wani zubi tunda sunansa Muhammad, abin yabo, kuma yaban ba da saurarawa ba. Da sunansa Mahamudu, to shine wata ran sai a ɗau wata biyu ma ba a yi masa, ba a faɗi sunansa ba ma, ba komai. Amma sunansa Muhammadu, ai sakan ɗaya ba a faɗe shi ba, wannan mustahili ne, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Shi sa kaji gabas da yamma, kudu da arewa, duk ya tunkare ƙofofin da za a ce an samu rauni. Farko ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. To Allah ya ce kul da'iman salati nake wa annabi. An ga kaga za a samu sakan ɗayan da ba za a yi ba? Eh, sai ya ce wa mala'ikatuhu yusalluna, mala'ikunsa ma salatin suke yi. To Allah ya ce ko ma ya alamu junuda rabbika illa huwa. Duk mala'ikan da Allah ya halitta aikin salati yake wa annabi. Kaji fa. Sannan sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mumune, kuma ku yi masalati. Wannan ayar ta isa duk mutumin da zai magana akan annabi ya tsaya ya nutsu. Duk mutumin da zai sha'anin manzo Allah ya tsaya ya san me zai yi. Ga maulidi nan yana tahowa. Ina faɗa da babban murya, duk wanda ya san zai yi maulidi ya ma tsaya ya san wai me zai yi ne wai. Idan an haɗu me za a yi? Abin da za a yi ɗin halarar ta yadda da shi ko ba ta yadda da shi ba, domin ba a yi masa gaggawa. Shi in an zo za a yi lamarinsa sai an nutsu, an san me ake ciki tukunna. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa masa suna Muhammad. Saboda haka daga nan wannan sunan kaga ai sau huɗu ya faɗe shi a Qur'ani ko? Sau huɗu shi wannan sunan Muhammadur Rasulullah a Qur'ani. Duk wani annabi ba a faɗa mara haka ba. Muhammadun Rasulullah. Kaji fa. Sai wani gu sai ya ce wa ma Muhammadu illa rasul. Wa ma Muhammadu illa rasul. Qad khalat min qablihi ar-rusul. Can kuma sai ya ce ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Duk fa Allah ne fa wannan ko? Duka.
Rabbul Izzati ne ke faɗan wannan. To abinda nake so tukunna, wai mutane sun san maganar Allah? Sun san maganar Allah? Shi fa Allah gaskiya yake faɗa. In ya faɗa abu, wannan abin baya sabawa. Baya sabawa. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu bitanatan min dunikum. Allah ne faɗa haka. Ya ku mumunai, kada ku riƙi abokanan sirri daga cikin Yahudu da Nasara. Kar ku riƙe su su zama ƙawayenku. La ya'lunakum khabala. Ba za su gaji da muku barna ba. To yanzu in kana so ka gane ƙarfin zancen Allah, malam, ka je ka ɗauki maƙarƙashiyar Yahudawa da ɓarnar da suka yi wa addinin Musulunci da Musulmai. Za ta irgu? Eh? Ba ta irgu ba. Ba za ta irgu ba. Ɓarna da Yahudawa suke yi wa Musulmai, kuma za su gaji da yin wannan ɓarnar? Allah ne ya faɗa ya ce la ya'lunakum khabala. Ba za su gaji ba. Kullum duk sakan Yahudawan duniya, kafiran duniya, wace hanya za a bi a durƙusar da al'ummar musulmi, wannan shine aikin su. Me yasa? Saboda wanda yake shine mai gaskiya shi ya faɗa haka. Wa haka cikin sha'anin Annabi da isa masa suna na Muhammad, sai ya zama tun daga farkonsa har izuwa ran da iwa fati, daga ran da iwa fati har izuwa yau ɗinnan, daga yau ɗinnan har izuwa ran da za a busa ƙaho, bai taɓa yadda wata gaba ta fito wacce sunan nan zai ɗan yi sanyi kamar ƙwayar zarra. Kullum ƙara wa sunan ƙarfi yake yi. Saboda haka ya rage wa wanda zai ga shi abun ya yi masa nauyi, bari a yi ƙoƙari a rage ƙarfin sunan nasa, a rage matsayinsa in zai iya. To wai sai ya fara gwadawa ko? Shi dai Allah tun da ya ambace shi da wannan suna Muhammad, sai da i bayyana a duniya da wannan zati nasa. Malam, ai an yi kallo ko? Sahabbai sun yi kallo, sun ga al'ajabin Allah, sun ga wata irin siffa da ba taɓa ganin makhluki bai taɓa ganin irin ta ba, da wani irin lissafi, da wani irin ɗazun nan muke wani yake tambaya ta, wai yaya maganar hadisin Abu Haisama? To wannan lokacin da aka tafi Tabuka, kaga da aka tafi Tabuka, bayan an sauka sai ga wani mutum can, ba dai mutum za a ce ba, kawai suka hango ƙwayar wani abu kaman ina tahowa. Wannan nisan duk ɗan adam ɗin da Allah ya halitta in aka ajiye shi a gurin, in ya kallo nisan ba zai iya gane kowa ba. Suka ce da manzo Allah ga wani abu can ina tahowa, ko meye ko meye sani. Sai shugaba ya ce wancan Abu Haisama ne. Alƙali Iyad ya kawo wannan hadisin saboda in nuna wa mutane wannan idan nasa min awwalid duniya ila inqida'iha ba a samu mai ƙwayar ido kamar wannan ba. Idan sa fa, ido wannan idan nasa mai wani irin abun mamaki mala. To ai idan da ya ga Allah, eh, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullun siwa hadha wara'a wara'i, ya ga Allah. Billahi allazi ka zuba lissafin ka nan sai ya watse gaba ɗaya. Sai dai ka ce shugaba na sallama muku. Dama abin da ya kawo mu kenan nan gurin. Mu ce shugaba mun yarda, eh mun yarda da kai, mu ma Allah isa ka yarda da mu. Shine abin da za a yi. Saboda shi ba ma'aunin da ɗan adam zai auna shi. Kaga wannan ido malam, Yace kul Aba Haisama, wancan Abu Haisama ne. To daga nan aka gane quwwatul hawas, idansa da kunnansa. Kunnansa, ka san aka yi magana a hankali ai kunne baya ji ko? Ranar da zai tafi Tabuka, na sha gaya wa ƴan uwa wannan, kaga sai naka Auf ibn Malik, ai sahabin annabi ne. Manzo Allah ya ce za mu tafi Tabuka, kowa ya shirya. Tun ana sati biyu Ka'ab bin Malik ya kasa kullun cewa zai shirya, zai shirya, zai je ya shirya yadda zai tanadin tafiya. Malam har sai da aka ce ga manzo Allah ya fito za ta, ya kasa tafiya. Yana gida manzon Allah ya nisa, bari ya je har haɗa kayan tafiyarsa, ya kasa. Zuciyarsa ta ce yanzu shugaba ya yi tafiyar da in ka bi shi sai bayan kwana biyu za ka tar da shi. To a ciki yana zaune sai wata zuciya shi yake faɗa fa sai na kawo, ya ce sai zuciyata ta dinga cewa ta ina ma manzon Allah zai gane da ni ko ba ni. Me yasa? Saboda mutanen da annabi ya tafi da su mutum 30,000 ne. Sai a 30,000 ko dan ni kadai bana nan a gane ko ba za a gane ba. Ya zuciyarsa ta ce ai shugaba da kyar zai gane in baka nan, ka kwantar da hankalinka. Ashe wannan saƙawar da yake yi, wannan kunnen yana jin sa. Yasa sai da aka je filin Badar, filin Uhudu, a filin Tabuka, an zauna, sahibu shari'ati ya ce ma fa'ala Ka'ab ibn Malik, akwai ragowar mutum ɗaya annabi ba to da shi ba, yana ina? Wannan bayanin da yake a zuciyarsa, wannan kunnen yana jin sa, yana jin sa. Saboda haka ya ce yana ina? Ai bai zo ba. To shikenan. To sannan idan shugaba, wasu daga cikin masana suka ce sanda itashi a filin Tabuka da ya kalli yawan mutum 30,000 ɗin nan, an ce a nan ne yake cewa ina Ka'abu, akwai ragowar mutum ɗaya nan ba to da shi. Yanzu ko ƙaninka ne aka ce ka nemo shi a iya nan gurin, an haɗa ka da yake yi. Saboda ido in kasara ta yawa baya gane komai. Shi ko shugaba ba haka ba ne, saboda sunansa Muhammadu. Saboda wannan sunan nasa, wannan idan nasa na kowa sai jiki yake gani, sai abin da yake mahasusi wanda za a iya tabawa. Amma shi wannan idan na Muhammad, shi yana ganin ma'ana. Duk duniya wanda ya taba ganin ma'ana kuwa sai annabi. Ko ka taba ganin yunwa? Kishirwa fa? To shi yana ganin su, yana ganin su. Ba mun faɗa a gun maulidi ba? Sai na Abu Huraira da ya ce da yunwa ta kusa la'anta ni, da sayyidina Abubakar ya zo, aya na jawo masa, ke yi min sharhin ayan nan, wai dan ya ankara cewa yunwa nake ji ya ban abinci. Na jawo aya falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw id'amun fi yawmin zi masgabatin yatima za maqraba. Kawo abinci a ciyar da wanda yake maraya ko ma'abocin yunwa. Nace na jawo masa wannan aya fa, ga yunwa za ta hallaka ni. Shi kawai sai ya fara min jawabin bayanin tafsiri kuma. Ni ko ina ruwana da wani tafsiri. Ya kasa gane me nake nufi. Ya wuce sai ga Sayyidina Umaru. Sayyidina Umar ya zo, shi ma na jawo masa ayan ji Abu Huraira.
Shi ma ya kasa fahimtar me nake nufi. Yace kawai malam can ba sai ga Abul Qasim ya taho. Abul Qasim yana zuwa, fa arafa ma fi nafsi wa ma fi wajhi. Inji sahabin nan fa. Me yasa mutane ba su san annabi ba ne a yau? Eh? Me yasa ake nema ta dole sai mutum kafarsa ta zame ya fada ramin wuta? Eh? Sahabinsa ne ya ce da ya zo gurin sai ya ce fa arafa ma fi nafsi. Yanzu da ba shi Abu Huraira ne faɗa ba, cewa za yi shirka kai yanzu. Ba kai shirka ba. Abu Huraira ya ce yana zuwa fa arafa ma fi nafsi wa ma fi wajhi. Yace hayya ya Aba Hirrin, baban mage to mu tafi. Shikenan ba sai ja shi suka tafi. Ana zuwa sai sahibu shari'ati ya ɗauko daro haka akwai nono a ciki. Ce ina gani hankali na ya kwanta. Yace wahala ta tafi. Ai kurin dan ya nuna masa tabbas shine Muhammadu. Sai dai ta buga kirawo ahli sufa su 300 ne. Yace billahi allazi da ba dan annabi ba ne ba za ni ba. Ba zan iya zuwa ba. Ina cikin wannan tashin hankalin. Amma shugaba ya ce tafi kun ahli sufa. Ka kira su, ka ce su shigo. Aka suka shigo, ya ce ɗauki ka danka kowanne sai ka bi su su 300 nan, kowa ya sha ya ƙoshi tukunna, sai ka dawo da shi, ban ma izinin ma ka sha ba, ka dawo min da shi. Malam, ka ji shugaba ba. Isa littafi akwai iya inda yake tsayawa. Baƙin rubutu na sha ba da misali, yanzu wannan zaman da muke yi, idan an gama an samu wani gwanin iya rubutun littafi, a ce i sharhin wannan lecture da na yi yanzu, ai akwai iya abin da zaka rubuta. Akwai abin da duk ko kai professor ne ba za ka iya rubuta shi ba. Menene? Shine halin sirrin yadda muka yi wannan zaman. Zai rubutu? Da sigar halin da aka ɗauki maganar daga bakina za ta rubutu? Nan kuma sai dai Allah, sai dai inda kai muka yi wannan zaman. In ba kai wannan haramun ne ya wuce ka. Ko ta kafa yaɗa labaran nan wasu suka gan mu, akwai abin da ya wuce musu da yawa. Ba za su kai wanda da shi muka yi wannan zaman ba yanzu. Numfashin wannan yana fitowa, wannan yana shakan na numfashin wannan. To wannan ba kai a nan gurin, to kai haƙuri. To ballantana wancan lokacin da Allah yake rantsewa da shi, yana ta la'amruka la haula wala quwwata illa billah. A mutane ba san shugaba ba wallahi. Gaskiya. San shi ba. Ba a san shi ba. Ya kamata mu yi ƙoƙari zuciyarmu ta samu hasken annabi. Mu san shi da abin da ya dace da shi. Mu san shi da manzilar da Allah yake so mu gani a tare da shi. Shi Allah ya bashi komai. Ya bashi, ya kuma bashi. Ya jingina rayuwar, ya jingina alaƙar bayi kaf ɗinsu sai ta hannunsa. Me yasa ba za mu gane wannan ba? Laqad kana lakum fi rasulillahi. Allah ne fa ya faɗa. Uswatun hasana. Ce ku al'ummar duniya, in dai kuna buƙatar rayuwar ɗan adam, dama shi koyi ne gaba ɗaya. Ɗan adam bai isa i fara daga zero ba. Dole wani ya gani yayi wani abu shi ma yake yi. Allah ya ce to iya wanda na ajiye muku ku kalla ku koyi da shi shine Rasulullahi. Kaji lamarinsa ko? Shi ku a ƙa'ida ɗan adam yana koyi ne da wanda ya dace da shi. ‘Yan kwari su koyi da ‘yan kwari ‘yan uwansu, ‘yan singa su koyi da ‘yan singa ‘yan uwansu.
Ko ba haka ba ne? Yanzu ɗan kwari ya yi koyi da profesa a jami'a? Me ya haɗa su? Kaga da sanyi ne da zafi aka haɗu, ba su haɗu ba. Shi wannan profesa aikinsa turawa da wa'ancan sha'anin karatu, shi kuma wannan ɗan kasuwa ne, shi kuma sha'anin kasuwanci. Shi ko shugabanmu sai Allah ya ce duk wani mahaluki da yake doron ƙasa ya kalli annabi ya kwaikwaye shi. To me yake nufi kenan? Eh? Kai baka da komai, ka koyi da annabi. Ka fi kowa kuɗi a duniya, kai koyi da annabi. To shi shugaba me shi? Eh? Ka ji fa? Du mai kuɗi abokin koyinsa mai kuɗi ɗan uwansa. Fuqara umma fakirai ƴan uwansu. To shi ku shugaba kowa ka je ka buɗe rayuwarsa zaka ga fejinka. Wallahi zaka gani. Zaka ga fejinka a cikin rayuwarsa. Laysa alallahi bi mustankarin an yajma al'alama fi wahidi. Ya haɗe rayuwar bayi kaf. To kuma abin mamakin sai Ubangiji ya ce liman kana yarjullah. In dai kana so ka sadu da ni lafiya, to kama annabi, kai koyi da shi. Koyi da annabi ba wasa ba ne mala. Bin sunnar annabi ba wasa ba ne. Bin sunnar annabi aiki ne da ya fice tunanin bayi. A ce yau kai mai ɗabbaka sunnan manzon Allah ne. Ya kamata duk inda ka sauka a dinga jin sirrin annabi a gurin, a dinga jin ƙanshin shugaba, a dinga jin alamar wani abu ne mai ƙarfi ke tare da kai. Gaskiya in ba haka ba to wallahi baka je ko ina ba. To shugaba Ubangiji sai yi masa wani irin zubi mai ban mamaki, mai ban mamaki. Malam ka duba silin gashin kansa fa malam. Silin gashin kan annabi. Abin yana da ban mamaki. San bara waccan mun je Maka, na faɗa wa ƴan uwa kisar abin da ya faru. Muka je gidan wasu shurafa'u a cikin Maka, can wata unguwa, da suka ji labarin mun zo suka haɗa mana maulidi. Malam da aka zo tun da muka je ake kunna turaren wuta a gurin, ake fesa turare, ga hasken fitila, ga ƙasidu na yabon annabi ana ta yi. Can wajen ƙarfe 10 na dare aka ɗauko wata ƙatuwar akwatu mai ƙafafuwa hakan nan guda huɗu, aka shigo da ita, ta ma ana ta kunna turaren wuta ana fesa turare. Aka zo da abun makulli aka buɗe, aka ɗaga, aka ɗauko wata akwatin a ciki, aka ɗauke wannan ta farkon, aka ajiye ɗayar, ita ma aka buɗe ɗayar, aka ɗauko wata akwatin a ciki, ita ma aka ɗauke ɗayar, sai aka ɗauko wata jaka kuma aka zage abin nan zik ɗin, aka ɗauko wani yanki a ciki, wani abin nan naɗi a ciki, aka fara buɗe naɗin nan, na ɗaya, na biyu, na uku, an ɗaga wannan yankin ya fi guda 300. Can kuma sai wata ƙatuwar kwalaba, ita ma kwalaba aka buɗe ta. Da aka buɗe wannan kwalabar, can a tsakiya sai ga wata ƴar ƙaramar kwalaba ita kuma, ita ma aka buɗe ta, sai ga wata kwalaba siririya ga gashin shugaba a tsakiya. Gashinsa ne a tsakiya. Shine aka buɗe. Billahi allazi da aka gashin nan da aka fito da shi, duk wanda yake gurin sai da ya kuka. Amma fa bai kai tsayin wannan ɗan yatsan nawa. Ɗan siriri ne.
To sai aka ɗauko wata abin nan ɗin aka kuma buɗewa, sai shi ma ga wani. To sai suka ce shi wannan na farkon da aka kawo shine tsayin sai ya dinga ƙaruwa, ya dinga ƙaruwa har ya lanƙwashe a cikin ita kwalaban nan. Shine aka zo aka yanka shi, shine suka zama guda biyu. Sun ce nan gaba gaba kaɗan har guda huɗu ma za su zama, saboda shi ƙara girma yake har yanzu. Saboda shi gashin na ruhul arwahi ne, alayhi salatu wassalam. Yace to sai suka ɗauko kuma wata abin nan, wata kwalaba, ita ma a gidan gilas. Ce to ita kuma wannan wato zuma ce a ciki, kakin zuma ne a ciki. Ce kakansu ne ya gaya musu, ya ce shi wannan gashin kakin zuma za a samu sai a sa a jiki, sai a maƙale shi da shi, a jikinta ake maƙale shi. To ran da ya gaya musu da kakin zuma ake yi, da safe sai zuma ta zo ta yi wannan saƙar babu zuma a ciki. Wai ma'ana gashi nan an kawo don a yi wannan hidima. Gashin manzon Allah ke. Idan rashin lafiya ta samu aka sa wannan gashin a ruwa, duk larurar duniya warkewa ake. Abi Mahzura, manzo Allah da idafa kansa yana ɗaukewa, sai ga inda manzon Allah ya dafa kawai kyalkyali yake yi. To daga ran nan malam sai zama an zo aski zai gaya wa mai aski, duk wanda ka gani mai kyalli a nan ba ruwanka da shi, ka aske iya ragowar kurin. Da ya zama ana taimar aski a haka, sai da ya zama in yana tsaye in ya kwance wannan ɗin sai ya taɓa ƙasa saboda tsawonsa. Ka aske shi, ya ce wanda shugaban ya taɓa zan aske? Ba zan aske ba. To shine wata ran aka dame shi da wannan magana, ya ce bari in kwatanta muku dai sirrin wannan abu. Ku je ku ɗauko wanda ba shi da lafiya ya kusa mutuwa ku kawo mu. Aka kawo mara lafiya, ya kwanto gashin nan ya goga masa a jikinsa, a take a gurin ya watsake ya tashi, saboda hannun shugaba, saboda da'iratul hamdi. Kaza alƙaliyar ya faɗi wata akuya, manzo Allah yana zaune ta zo ta tsaya a kusa da shi. To shugaba yana magana da wani sai ya riƙe mata kunne haka, ina magana da wancan, ina magana da an gama maganar manzo Allah zai tashi, yana cika kunnen nata sai ga alamar hannun manzo Allah a jikin kunnen, yana ta kyalkyali. Abin mamaki, malam tana haihuwa ba sai ga hannun annabi a jikin kunnen ƴaƴan ba ma. Malam shikenan arziki ya samu. Saboda haka shi shugaba kaji Allah ya ce sunansa Muhammadu, ko malami ne kai ko wane ne kai, idan ka zo kana magana akan annabi, in ka ga abin da zaka faɗa ba yabo ba ne, to ba annabi ba ne a gurin. Gaskiya wallahi tallahi, kuma in dai ka je wa Allah da wannan ka'ida ka saba masa ita, wallahi tallahi Allah ba zai yafe mutum. Kar ka yadda ka je gaban Allah ka saba masa ka'idar sunan masoyinsa, shi sunansa Muhammad. Duk gabar da ta zo da mashhadi ko ƙarami ko na tsakiya ko babba yi masa yake, ba ruwansa. Ko mu mutane za mu gane ko mu ba za mu gane ba, shi dai ba ruwansa, zai bayyana matsayinsa yadda yake buƙata. Amma ba a wajen bayyana matsayin annabi ba ne, ai sai dai maka bayani gwargwadon ganewarka. Amma a matsayin annabi ne ba ruwansa. Yanzu da matan nan ta ce wadda ahu rabbuhu wa qalahu, mata Abu Lahab, an zo za su ji karatun shugaba, idan yana karanta Qur'ani ni za ka yi kamar ka mutu saboda daɗi. Kafirai ne suke haɗuwa suna jin karatunsa. To aka zo lokacin fataratul wahayi, a idaɗe bai yi karatu ba, idaɗe bai yi ƙiyamun lailin nan ba. Yace ku daina zuwa kuna jin karatun nan, Ku daina, ya daina karatun yanzu. Wadda'ahu rabbuhu wa qalahu. Ubangijinsa yanzu sun rabu. Ya daina masa wahayi, shi ma ya daina sallah, ya daina karatu. Mace ce fa ta faɗi wannan malam. Dan ka gane sha'anin annabi ba wasa ba ne. Ai sai ga mala'ika Jibril. Wadduha. Na rantse da sirrin walha. Wallaili iza saja. Na rantse maka ya annabi Muhammadu. In ji Allah fa. Na rantse maka da duhun dare idan ya duhunta imamaye ko ina a duniya. Na yi maka wannan rantsuwar ma wadda aka rabu kawo makala. Matan nan ta jiya mugun ƙarya take mu. Ni ban ce na baka. To kalli hoton abin da ya faru. Ka taba ganin sarki? Wane sarki ne a duniya aka taba a je a gaya masa a ce jiya fa sarki zagin kai? Sarkin da safe ya ɗaura siddi da dogarai da hakimai a zo ice da bawan nan nasu billahi allazi la ilaha illa hu ƙarya ake mun. Jiya ni ban ce na zage ka ba. Zai yi ai haka? Wannan sai a halar annabi. Eh, rabbul izzati wal jalal. To wannan suna daga abin da ake kiransu mashahid, wanda su sun fi ƙarfin lissafi. Wannan shi shugaba akwai harsuna kala-kala da Allah yake magana da shi. Su waɗansu ɗauka suke kurin mutum ne kamar kowa, yadda Allah yake magana da kowane mutum haka yake magana da shi. Ba ka ba ne. Ba ka ba ne. Ba ka ba ne. Wai sai a ce za a yi wani ko tawili ko wani abu ko wani abu. A ba ka ba ne. Duk sanda ka ji Allah ya magana da annabi, akwai wani ofis da a wannan ofis ɗin Allah ya magana da shi. Wannan matsayin na wannan ofis ɗin ne. In ya fito daga wannan ofis ɗin ya shiga can, to za ka ji zancen kuma ba da wannan yaran za a yi mai. Innaka la tahdi man ahbabta. Ko? Ta ya za ka shiri wanda kai kake so? Ba za ka shiri wanda kake so ba ya Rasulullah. Dan kana son mutum ka shirye shi? Ba za ka shirye shi ba. Walakin Allah ya hadi man yasha. Ni kadai ne nake shirye wanda na ga dama. Ba za ka shiryi wanda kake so ba. Shikenan. Can kuma sai ka gana wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Na rantse da girma na dubuwayata, in ba kai ba ba wanda yake shiryawa kan tafarkin. Karo aka yi? Ba karo aka yi. Mashahidu ne suke caccanjawa. In ya tashi daga nan, to in ya shiga can, to dai ka haƙura. In ya fito daga nan ɗin ya kuma shiga nan, shi dai ka haƙura. Mashahid kala-kala ne da manzo Allah. Jiyan nan muka karanta, satin jiya muka karanta wani hadisi a Muwadda. Wato haɗa sallah a zahar da la'asar, magariba da isha, ai akwai aljam'u baina salatayn ko? Yanzu a masallacin unguwan nan waye isa haka kurun lami lafiya, ba ruwan sama ake ba, ba tafiya aka yi ba, ba komai ba, a yi azahar kuma kurin a tashi a yi la'asar? Zai yiwu? Ba dama ko? Amma ana maka ruwan sama fa, kaga za a haɗe su. In aka haɗe su sai kowa ya tafi gida. Haka ko azahar ko la'asar, da azahar da la'asar, magariba da isha, ko kuma sha'anin tafiya. Shugaban talikai idan tafiya za ana gaggawar tafiya, to sai ya haɗa tsakanin azahar da la'asar. Jam'i taqdimi ke ta'khiri ko jam'u taqdim, ba wanda ba a yi. To shikenan. Imam Malik sai ya kawo wani hadisi. Sai da na Abdullahi dan Abbas ya ce ran nan muna zaune a gida, sahibu shari'ati ya fito aka yi sallah a zahar, ba ruwan sama ba tafiya, aka yi sallah a zahar, sai ce a tashi a yi la'asar yau.
Aka tashi aka yi la'asar ɗin. Ba shi kenan ba? Imamu ya ce, Imamu Malik ya ce a ganina, a zatona ruwan sama aka yi. Malamai da suka dinga kawo tawili kala-kala a kan nan gurin, malam har sai da suka haƙura. Billahi lazi ba wani ruwa da aka yi. Ƙarfin jalalarsa ne kurin yau a wannan a fadar Allah abin da za a yi kenan. Abin da za a yi kenan. Wannan sai shi wallahi. Haka kurin zai ce da shi walillahi al-izzatu wa lirasulihi. Ka san a izza kuwa? Ka san ma'anar izzatu a fadar Allah? Kuma ya danka wa manzo Allah ita? Haka kurin yanzu ranar da aka rage ya sallar nan raka'a biyu a azhar, i sallama daga raka'a biyu, duk aka yi sallama su Sayyidina Ali su sayyidina Abubakar, aka yi jirum. Zulyadaini ya tashi ya je gaban masallaci ya dafa al'amudi ya ce ya Rasulallah, a kasuratus salat am nasita, wahayi ya zo ne sallah ta da raka'a biyu ko kuma mantawa kai? Aba mala, shugabanmu ya ce kullu zalika lam yakun, ba ɗayan da aka yi, ban manta ba kuma ba a rage sallah ba. Billahi lazi duk gudun ka sai ka faɗa nan gurin. Abu ɗaya za ka yi ka ce na sallama maka, na sallama maka, haka za ka ce na sallama maka ya Rasulallah. Ba a rage ta ba, kuma sannan ba a yi wahayi ta da raka'a biyu ba, shi kuma ba mantawa yi ba, ai baya mantuwa. Eh, wanda hada Allah ta ce wala sanuqri'uka falatansa, eh, wanda Allah ya ce da shi wa Allah maka ma lam takunta alam wa kana fadlullahi alayka azima. Dan ba a san fassara ayan nan ba ne. Isa wa allama kama lam takun ta'lam, kuma sanuqri'uka falatansa. Kaje kaji kisar saukar wahayi. Yace idan wahayin ya sauka, yadda ka san ƙara ƙarfe haka nake ji, a samu ƙarfe da ƙarfe a haɗa su, in suka haɗu wannan ƙarar da zaka ji ta zarce ɗin nan. Yace misalin yadda zancen mala'ikan yake zuwa min kenan. Yace idan ya taho a haka, ya ce haka zan ji abin yana zuba, ina zuba, ina zuba. Yace da ya gama, ya ce sai na haddace tun daga farkon abin da ya faɗa zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Ni kuma na san me Allah yake nufi a cikin wannan yaran. Wannan jin zancen Allah sai annabi ma. Yasa ka ji shi tsarin sa ya faɗi wani hadisi ina cewa duk wani annabi da Allah ya aiko, duk wani annabi da Allah ya aiko ya ba shi mu'jiza wacce ɗan adam yana gani sai ya gigice. Shi ko saboda tsadar sa malam sai ya ce wa inna ma kana allazi utitu wahya. Ni kuwa a ba haka ba ne, ni wahayu aka bani, ni wahayu aka bani. Auhahu Allahu ilayya, Allah ne yi wahayin wannan abin a gare ni. Saboda haka ajaibun annabi ba sa karewa. Dukkan anbiya'u malam ka duba wani mashadinsa mai ban tsoro wanda a yau sai kaga anya ko da gaske ana bayan Allah a yau suna gamuwa da wannan ayoyin ko a karatu ko a fassarance ana bin su. Wa iza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Qala aqarartum wa akhadhtum ala zalikum isri.
Qalu aqararna. Qala fashhadu. Wai ba a san wannan ayar ba? Duk wani annabi fa da mursali sai da Allah ya tara su a wannan conference. Aka taru, ya ce to magana za mu yi da ku. Ku ne manzanni, ku ne masu ɗaukaka, ku ne masu muƙami. Duk halitta ta babu kamar ku. Zan aike ku zuwa ga bayina. Amma sai da yarjejeniya, idan uban tafiya ya zo, za ku sauka daga annabtar, ku koma ku zama almajiransa. Iyaka fa abin da ya faru ke. Suka ce mun yadda. Mun yi, ai sun san ko kiwaye. Su annabawa sun fi kowa sanin annabi. Sun fi kowa sanin shugaba wallahi. Sun san ko shi waye. Matsayinsa da bayaninsa. Annabawa tuna gani suke ma kowane annabi in ya zo yadda yake jin Allah ina kururuta lamarin annabi, gani yake kamar da kayafar duniya manzon Allah ne zai zo duniya. Gashi ko Allah ya san ba zai zo a zamanin kowa ba. Shi nasa zamanin mai tunkarewa ne daga nan ila qiyam sa'ati. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara masa tsira da aminci. Rayuwarsa Allah ya rantse da ita. Allah ya rantse da rayuwarsa. Isa babu sakan ɗaya a rayuwarsa da baki da ma'ana. Duk mintin da yake rayuwa annabi akwai ma'ana a cikinsa, akwai sirri a cikinsa, akwai abin da Allah yake so bayi su kalla a rayuwa annabi su koyi da shi. Ya ce ma sai in an bi shi ne za a shirya. Bai taɓa mantuwa ba, shi ma'asumi ne. In kana jin ma'anar isma to tana gurinsa. Bai taɓa yin kuskure ba. Wannan kumalan waye zai tsallake nan gurin? Eh? Ai sai shi kaɗai. Bai taɓa yin kuskure ba. Isa malam kalmar da na buɗe da ita, wanda duk Allah ya bashi iko ya je ya ziyarci annabi. Idan ko baka da iko, to ƙofa Allah a buɗe take, ka roƙe shi ya baka dama ka je ka ziyarce shi. Yana daga ƙarshen albarkar da zaka samu a ce jikinka ya je wadin da manzon Allah ya rayu. Ba ma nan ba a ce ka shiga masallacinsa, ba ma nan ba a ce ka je raudarsa mai girma, ka je inda za ka ga an rubuta ma baina baiti wa minbari raudatu min riyadil jannati. Malam, je ka ga lamari, je ka ga lamari. Shugaba a nan dukkan abin da aka yi ɗin nan, a nan aka dinga isar da saƙon Allah, a nan aka tsamo halitta daga hallaka, a nan aka shirya tsarin rayuwa gaba ɗaya. Ka je wannan guri, wallahi duk sanda ka shiga Madina sai ka ji sanin annabi ya ƙaru a zuciyarka, kuma sai ka ji sansa ya ƙaru a zuciyarka. Kana shiga raudarsa za ka ji kamar tsaga zuciyarka ake ana zuba ma ƙaunarsa. Ai ba ma wannan ba, ka shiga da basira ma kurum, ka je ka ga yadda na gaya wa mutane cewa shekaru 100 ko 150 ko 200 shafe sunan bayi take yi. Yanzu daga zamanin Shehu Usman ɗan Fodiyo zuwa yau, manya-manyan kitatuman waliyan da aka yi a duniya malam, masu matsayi a gun Allah, wanda yau waɗanda suka san su a duniya masu mutu shekara 200 ko 300, saboda halin zamani yadda yake, sai ya shafe sunan ɗan adam a daina jinsa. Ka je ka ga inda aka fi ƙarfin shekarun duniya gaba ɗaya. Billahi lazi ka je shabbakin annabi sai ka ɗauka tsaziye wa fati, saboda yadda za ka ga waɗansu magani suke wa kai baka san komai ba, wai nasu ne.
Kai ma kana ganin su ma ba su san komai ba, kai ma naka ne. Shiga kurin ake yi. Malam, ranar da muka yi idin ƙaramar sallah za mu je mu ziyara. Billahi lazi malam, abin da muka gani abin ba a cewa komai malam. Saboda ita wannan ƙofa babu salam. Wato duk faɗin duniyar Allah ban ga inda kafa ɗan adam take yawo a gurin na irin wannan. Ai sakan biyu kafa bata taka gurin ba, ba zai yiwu ba. Masu shiga ne kurum. Ana shiga, kowa shiga yake. Aje buƙatar ka kaje bakin wannan ƙofar tasa. Sallama. Eh, kutubi ina zaune ina hidima, wannan balaraban ƙauyen ya shigo a fujaja. Yazo ya tsaya a gaban shabbakin annabi. Yace ya Rasulallah, a littafin da ka zo da shi na ji an ce idan muka yi laifi muka cuci kanmu muka ɗauki zunubai, to in muna son lafiya mu taho inda kake. Allah ne ya faɗa. Walau annahum izalamu anfusahum. Ko ba a fasara nan gurin? Eh? Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul. La ilaha illa Allah. Yace to a cikin littafin da ka zo da shi ne na ji an ce in muka yi laifi mu zo gurinka, in muka zo gabanka mu istighfari, in muka istighfarin sai mu ɗan saurara, sai mu jira ka yi magana tukuna, ka ce a gafarta mana. Shine wasta gafara lahumur rasul. Allah ya ce to a nan gun za ku same ni at-tawwabu ar-rahim. To ni na zalunci kaina, to ga ni na zo na yi istighfari a gabanka, yanzu so nake ka yi magana ya Rasulullah, kai ma ka saba shi. Kaga utubi ne ya kwanta, sai manzo Allah ya bayyana a gare shi a bacci, ya ce ka je ka riski balaraban ƙauyen nan, ka gaya masa duk zunubansa an gafarta masa, an gafarta masa. To baitocin wannan balaraban ƙauye ai suna nan a can bakin annabi har yanzu. Ya khaira man dufinat bil qa'i azumahu fadaba min ibihin alqa'u wal akam nafsul fida'u li qabrin anta sakinuhu fihi al afaf wa fihi al jud wal karam. Wallahi suna nan a rubuce a jikin ƙofar da za ka shiga gurin manzo Allah. Har yanzu suna nan, har gobe ma suna nan a rubuce, ba goge su ba. To ka je ka shiga wannan guri inda aka dinga mu'ujizozi kala-kala. Wannan ya zo ya ce ya Rasulallah, taimaka min za ka yi, abinci za ka bani. Shi Allah ya bashi komai fa, Allah ne ya bashi komai, Allah ya bashi. Ya faɗa a hadisin Bukhari yana nan, wa inna ma ana Qasim. Ko ba hadisin Bukhari ba ne? Ina nan a ciki kitabul ilmi. Wa inna ma ana qasimun, ni ne mai rabo, wallahu yu'di, shi kuma Allah bani yake, duk inda kayan Allah ne a hannuna ciki. A to shine khatimun nabiyina, shine wasiɗa mafi girma tsakanin bayi da Allah. Duk wanda za ki gun Allah ya ta gun annabi. Wallahi in dai kaga mutum ya je gun Allah ba ta hanyar annabi ba, to ba gun Allah ya je ba, bai sadu da Allah ba. In dai zaka sadu da Allah to sai ta annabi. Huwal babu lil maula wa laysa siwahu, shine ƙofa Allah, ba wannan. To saboda haka a ƙarshe jan hankali a gare mu, kana so dai ranar da zaka mutu ka je lahira cikin lafiya ko? To ka kiyaye annabi gaskiya.
Kuma ina faɗar wannan dukkanin al'ummar da muke rayuwa a cikinsu. Baka da komai, kai fakiri ne, ko kai mawadaci ne kana da kuɗi da yawa, ko kai mai sarauta ne, ko kai ɗan siyasa ne, ko kai malami ne kai, to ka kiyaye annabi, kai masa ladabi, kar kai masa gaggawa, ka kiyaye shi, mu so shi. Abinda Allah yake nufi da samar da annabi cewa ya halicce shi ne don ya zama rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tana daga mashhadodinsa da idan waɗansu yake dindimi a kanta. Ban aiko ka ba ya Rasulallah sai dan ka zama tudun dafawa akan talikai dukkaninsu. Ka ji matsayinsa? To kar ka ɗauke shi daga nan ka kai shi wani guri da za ka ce wai shi abin tattaunawa ne a kansa. Ba haka aka yi shi ba. Shi saninsa ya fi ƙarfin bayi, saninsa ya fi ƙarfin halitta duka. Shi sai Allah, shi na Allah ne, shi ba na bayi ba ne. Shi bayi tsakaninsa da su su rankwafa a gabansa, su ɗebi alkhairansa marasa iyaka don su tsira a gurin Allah. Amma li'irabinsa ya fi ƙarfinka wallahi. Komin ilimin da ka tara ƙwaƙwalwarka, in ka zo halar annabi ka ɗauka baka san komai ba. Shine zaman ka lafiya. Domin a nan aka tare gwaninta halara gaba ɗaya. Ko ka fahimci haka ko baka fahimta ba, wannan kuma wani abu ne sai in Allah ya zaɓe ka da shi. In bai zaɓe ka da shi ba, wallahi ba za ka gane ba. Sunansa ma ba za ka gane ba. Kuma ba zai yadda a zo ana gaya ma shi kuma ka fahimta ba. Shine babban kurkukun da Allah ke zuba waɗansu a ciki. Inda ai ba wani hijabin lokaci ba ne, tunda a gabansa yana cikin aikin risala Zulhuwaisira yake cewa da shi kai adalci. To na zancen rabuwa nan. Aka ce ma yi min izini in kashe shi, Khalid ibn Walid. Manzo Allah ce ta yaya za ka kashe shi bayan da tawagarsa suna nan za su zo? Akwai wanda su ba san manzo Allah san shi ba, ba su san gane shi ba, halayensa da mu'amalolinsa da al'amuransa, shi kuma ba tarihin jiya ba ne. Abin da ya faɗi ke na faɗa a gurin karatun, akwai abokina ina America, kurin sai na ga ya turo mun a jikin wayata malejin mota, kawai yake ta turo mun malejin mota, motar da yake tukawa, katuwan mota. Me wannan malejin da kake turo mun? Yace wata tafiya zai yi daga inda ya fito zuwa inda za shi kilomita 600,000 ne. Yace to kuma ina tafa ina tafa kawai malam sai ya ga mai ya ƙare. Mai ya tana nuna min danjan a waya ta diga abin yana ta ɗaukan hoton. To a lokacin yana jin karatuttukan, muna karatun a kifa. Wannan abin da yake ta ji kenan yana ta ji. Kawai sai ya ankara man motarsa fa alamu yake masa fa mota za ta tsaya. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, yanzu mota ba a hannuna take ba, tana hannunka. Abin da yake kenan. Ya Rasulallah, motar nan fa ba a hannuna take ba yanzu. Eh, manta ya ƙare yake. Irin sahabin nan da yake abinci zaka bani. Ya zuba masa, aka zuba mar, aka zuba masa. A buhu kamar rabin buhu. Ya je ka dinga ci. Kullum da wannan abincin ake ci a gidansa. In baki ma sun zo shi za a ɗeban musu.
In za a tafi wata doguwar tafiya, a cikin wannan buhun za a yi kaya kaya na abinci. Ba ruwansa da wani abinci. Shikenan. Ke da aka yi wajen shekara nawa yana cin abincin nan. Sai ran nan wai zuciyarsa ta ce wai kwano nawa aka bashi. Dole dama ai dole abin ya tsaya ai. Shikenan ai wannan sirrin halara ne. Tunda ai a tafiya ta buka ai sahabbai suka ce ya Rasulullahi kishirwa buƙatar da za mu samu nonon akuya. Kurin sai ga akuya tana tsallakowa, ta dinga tsallakowa yadda ta zo gaban annabi. Yace alhamdulillah, sai yace amma a tatsi nononta. Aka tatsi nonon akuyan nan kwano guda. Sai yace to duk kowa a bashi ya sha. Mutum 30,000 ɗin nan kowa da ya sha, ya sha ba kuma ƙara matsowa kai. Shine sai ya kalli wani sahabi yace kana son akuyan nan? Ya ƙwarai ko ya Rasulullah. Ko kashi yayi tambaya. Yace to gashi nan na baka. Sai dai iya riƙe ta ne ba za ka iya ba. Ya wallahi sai na riƙe ta. Ya sa mata igiya ya riƙe abinsa, duk inda za a je da ita za a tafi. In an zo masauki ba ɗaure ta zai ba, a hannunsa zai riƙe ta. To shine ya kwanta yana bacci, da farka ya ga igiyarsa ce kurin a hannunsa. Shi shugaba ban ga akuyata ba. Yace wanda ya kawo ta ne ya ɗauki abinsa. Shi dama komai akwai, iza zaka ji ana cewa sahibul haqqin rabbani. Eh, alkanzul a'zam. Wannan alkanzul a'zamun billahi allazi akwai shi. Ina nan yau in ya ga dama sai baka. Wallahi ka daina zuwa kasuwa da karanta. Kwarai kuwa. Sahabbai ya babba su. Ya babba su. Alkanzul a'zam. Manzo Allah ya ce da shi, wa ya ce ka auna? Yace ni kurin aunawa ne wanga ko kwano nawa ka bani. Yace da baka auna ba la akaltum minhu. Da kai da zuri'arka har sai kun kare abincin nan bai kare. Sai yace kuma wala qama bikum. Ma'ana wala qama bikum duk zuri'arka ta baya har tashin kiyama wannan abincin yana nan ya ishe ku. To ma'ana wannan abinci kenan da yana nan, noma me za a yi a duniya kuma? Wallahi an daina noma. To ai ka san shi ajaibu ne da shi, akwai fagagensa da ya fi ƙarfin bayi, sai dai a buɗa muku Allah ya ce kun ga irin matsayinsa fa na nan, sai kuma a dawo sai a rufe gurin, irin na ranar takalmi. Kaga ranar takalmi, ai kaga Allah ya nuna wa bayi ne cewa kun ga yadda manzo Allah yake, ku sallama mar, ku ratse masa idan an zo mashadansa, kar ku dinga jinjina shi, ku sallama mar. Yace da Abu Huraira, ɗau takalmin nan ka fita da shi, duk wanda iga takalmin nan zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabi. Takalmi fa za gani kurun mala. An canja wani karatu ran nan, Allah ya ce ya sai ran mumune gaba ɗaya, inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Amma sharadi ya qatuluna wa yuqtaluna, su kashe su ma a kashe su, amma dai Allah ya ce musu alƙawarin aljanna. Ran nan Kamilu zai ce bayan an kashe ka ba, ka kalli takalmi na ma ya isa. Amma kaga sai na Umar da ya ji wannan, da sai na Abu Huraira ya ce da shi, kaga takalmin manzo Allah ne wannan. Me ya ce? Cewa in fito da su, duk wanda ya ga takalmin nan dan aljanna ne. Ai san da sai na Umar ya maki Abu Huraira ma bai sani faɗuwa yi. Suka zo gurin shugaba ya ce, shugaba ai an daina sallah kenan. Sai manzo Allah ke Abu Huraira ajiye su shikenan. Shikenan. Kama a ce ta leko ta koma. Eh? Inda a ce to ma'ana an haska wa mutane ne wani abu babba akan sha'aninsa. Duk akwai wannan mashahidin.
Wanda shi ba bayani ake so ka yi ba, kuma ba wani ne zai ma bayani ka gane ba. Eh? Yanzu randa suka zo suka yi layin nan, suna ma cappa a Hudaybiya, ba Allah ne ya ce da ya ga sun yi layi suna gaisawa da shi? Ubangiji ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, yaushe? Da izu yubayi'unaka, izu yubayi'unaka. Yanzu ka je dan Allah Qur'ani a hankali in kana taƙara ka dinga ɗaukan gurin da Allah yi magana da annabi. Yanzu nan izu yubayi'unaka, ka ɗin nan waye? Ba manzo Allah ba ne? To je ka irga a Qur'ani ka ɗin nan guda nawa ce dan ka gane matsayinsa. Izu yubayi'unaka tahta shajarati fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Duk saboda sun yi layi kawai suna cewa ko za mu rayu ko za mu mutu mun sallama muku. Da aka zo mashhadi na biyu, an ce an kashe sai na Usmanu, manzo Allah sai ce da kansa, ina so ku zo ku yi mun bai'a, ku zo ku yi mun bai'a. Sai suka zo suka sake yin layin nan, aka fara yi masa cappa. To yanzu bayanin da Allah yi na wani ayi wa wani bayani ne akan mashhadin annabi. Da innal ladzina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi. Nan gurin bayani kake so? Waɗanda suke gaisa wannan da kai ya Rasulullah, ɗazu na ce na yarda da su ko? To yanzu na rantse maka da girma na da buwayata, billahi allazi la ilaha illa huwa, da ni suke gaisawa, in ji Allah. Yace wannan hannun ma yadullahi fawqa aydihim. Kaji fa, Allah ne ya faɗa mu me yake so bayi su sallama masa. Amma ana yin wasa yanzu a zamanin a gaban annabi, shi kuma Allah ba zai yarda da wannan ba. Wasa ake so a dinga yi da shi, shi ko ba abun wasa ba ne. Wanda sansa ya ratsa su, so wasa ma baya biyo hanyar su, ballantana shi wanda sansa ya ratsa su, wallahi tallahi ba sa wasa. To me yasa waɗansu suke nufin kawo wasanni a janibin annabi? Me yasa waɗansu suke so su dangana masa wasu abubuwan da shi ya wuce wannan abu? Ba ta wannan maganar ake ba a haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam. Lallai mu kiyaye alfarmarsa, mu kiyaye sansa, mu kiyaye duk abin da ya shafi annabi, mu girmama, mu kiyaye alfarmarsa. Allah ne ya faɗa li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu ko wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Yanzu to da Allah ya ce a ji nauyin annabi, yanzu wannan abubuwan da ake jin nauyin annabi ne? Eh, jin nauyin manzon Allah ne ko ƙarfafa lamarin manzon Allah ne? Allah ne kuma ya ce a ƙarfafa lamarinsa, wa tu'azziruhu. Da aka tambayi wani malami mubaridu, me ma'anar wa tu'azziruhu? Yace tubaligu fi ta'zimihi, ku kai matuƙa wajen girmama shi iya ƙarfin kuma da. To da za a me yasa mutane suke masa wasa? Kar ai haka. Dabbobi ma girmama shi suke yi. Ba ya ce da doki tsaya kai mana satara mai sallah ba? Dokin nan ya tsaya tun da shugaba ita da sallah, jelar sama bata ƙara motsi ba. Fuqaha'u suka ce to nan gurin ba a sa ka ka kirawo dabba ka tsaya da ita ta ma satara ba, inda kai ba za ka iya ba.
Ko za ka iya magana da dabba ta tsaya ta yi masu tara? Ba ka iya ba. Wannan sai shugaba. Sai shugaba. Eh, sahabi ya ce, manzo Allah ya ce da Usama, je ka ce da dutsunan can da wancan bishiyoyin su zo na kiransu. Usama ya ce ban taɓa ganin inda dutsuna suke tseren gudu ba sai a wannan ranar. Bishiya tana gudu. Suka zo suka yi bango a lokaci guda. Bishiyoyin suka kewaye su. Sahibu shari'ati ya ce babban abun mamakin sanda shugaba ya fito daga inda suke yake ca da ni Usamatu, ce ne da su kowace ta koma, kowane dutse ma ya koma inda yake. Yace a gabana na ga suna koma inda su. Ai shi sa malam ka je gaban shabbakin annabi sai zuciyarka ta dinga halarto ma wai shin ya annabi yake, wai shugaban nan da yake cikin nan ya yake, wannan siffofin nasa ya suke. Eh? Kaga abubuwa ne waɗanda suke kai dai ka sani cewa ‘yan mintuna za ka yi a duniya ka mutu. Domin wannan filin wallahi malam ya daɗe, tsohon guri ne. A ce ‘yan geografiya sun ce shekararsa biliyan 4 da miliyan 500 nan ƙasar nan. Nan gurin inda muke yanzu shekararsa biliyan 4 da miliyan 500. Kai kuma ka zo ka shekara 80 ko 70, ka yi minti ɗaya? Wallahi ba ka yi minti ɗaya ba. To ka yi ƙoƙari za ka fuskanci wani guri, kowa nan inda ya fuskanta kenan. Kuma abin tausayin kowa tafiya yake bai sanya za a yi ba gobe, bai sanya za a yi ba. Ina za ka je ka mutu, ina za ka je ka rayu, ina za ka je ka ɗauko ciwon da sai ka tafi lahira, dole kuma sai ka je. In ka san za ka gamu da ajali ba za ka ba, amma wallahi sai ka tafi. An riga an shata ma lamari. To kakka yadda rayuwarka ta kauce wa da'iratul hamdi. Kakka yadda, karka yadda. Wallahi ka bi shi da kyau, zuciyarka ta san sa kama guri ya zauna a zuciyarka. Wannan nuraniyar da Allah yake cewa qad ja'akum minallahi nurun, to ka san shi ta hanyar haskensa, ka san shi ta hanyar jinjina shi da cewa wai sai ka gano wai shi ba ta waya tare da shi, babu wallahi. To ka dinga yawaita la ilaha illallah, ka dinga yawaita salati, hasken annabi yana shiga zuciyarka a hankali a hankali har sai ya bayyana a zuciyarka. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Muna roƙon Allah waɗannan ƴan uwa namu da za su tafiya, Allah ya kai su lafiya. In sun je muna roƙo su mana addu'a, su mana addu'a. In ka je shabbakin annabi, ka dinga yi wa ƴan uwanka addu'a, domin shabbakin annabi wajen ansa addu'a ne. In ka je nan ba ma buƙatu na duniya ba, har na lahira sai Allah ya biya ma. Wa man zarahu wallahu yaghfiru dhanbahu. In ka ziyarce shi Allah zai gafarta ma zunubanka gaba ɗaya. Duk wanda ije nan ya rabauta. Da shekaru kaman 20 da suka wuce mun taɓa zuwa, amma da na koma daga baya sai na ga wannan mashadin da Allah yake cewa walal akhiratu khairul laka min al ula. A shekara 20 ɗin nan muka je wajen kamar ƙarfe 8 na safe, in ka fito farfajiyar masallacin Annabi sai ka ga mutane ɗaiɗaiku za ka gani, musamman a watan azumi. Amma yanzu wallahi ba haka ba ne. Filin masallacin Annabi kullu yaumin dan adam ne ba iyaka. Kuma kar ka ɗauka 'yan Madina ne, kowa daga wata uwa duniya ya taho. Ka yi ƙoƙari kai ma ka je.
Ka yi ƙoƙari ka je. Amin. Ka je ka ziyarci annabi. Ka shiga wannan Fadimatu Almahi ta shiga ta ce, ya Ubangiji, dan albarkar wanda yake cikin ɗakin nan a gurinka. Makanta ta mamaye min ido. So nake yi albarkacinsa ka buɗe min ido. A take abun idon ta ya buɗe. Fadimatu Almahi yar Sudan. A take agun idon ta ya dawo. Shine ina gida lokacin da na faɗi wannan a wani maulidi a Nasarawa, sai ga wani ɗan uwa ya zo bayan wajen wata nawa, sanda iji wannan bayani, shi kuma sun je ƙasar waje ko Germany suka je ko America, shi kuma dunduniyarsa ce ba ta takuwa, ba ta takuwa. Ciwo yau ciwo gobe, an yi sikanin an duba shi ba a ga ciwo ba, amma fa ba zai iya tafiya ba. Da yaji wannan kissa sai ka san mara lafiya sai aka yanki tiket sai Madina. To kaga amfanin samun kenan. Da ije ya ce billahi lazi shi ba ma raula ya shiga ba, a nan farfajiyar filin annabi nan ya zauna, ya fito da ƙafa sai ya Rasulullah, na ji abin da kai wa faɗi mata almahi, ni kuma ga ƙafata. Ƙafata ta ƙi takuwa, an rasa kuma me a ciki. Yace wallahi sai ji an caka allura a ciki. Ya shiru. Bayan wani lokaci sai ɗan latsa ƙafar tasa, sai ji wannan zafin da izo da shi babu shi. Ya kuma dannawa, ya ɗaga ta ya ɗora kan ƙafa, ya tashi ya yi tafiyarsa. Ni ma da izo ɗin ko wani hali ya shiga har gudu ya a ƙofar gidana. Wallahi ya ce a da kuwa in yi taku biyu da ƙafan nan ba zai yiwu ba. To gidan annabi ke, shugaba ke, bayi su dinga sansa, su dinga sansa. Ga dai aikin da ya bayar nan ko? Kowa ya samu ya haɗa wannan assignment ɗin kafin ranar mutuwarsa. Ka so annabi sama da uwa da uba. Ko? Kowa ya san matsayin uwa da uba ko? Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Iyaye fa malam, kaji matsayin su a gun Allah. Amma da aka zo za a sa mizani tsakaninsu da manzo Allah, sai zama akwai ne da babu. Allah ya ce sai ka so annabi sama da yadda kake son mahaifinka da mahaifiyarka. Wani ya ce wane kuwa, ai ni na fi son annabi sama da uwata da ubana. To dalili dama sun tsufa, kullun sa shi aiki suke yi. Ya ce na yadda annabi ya fi uwata ya fi ubana. Sai Allah ya ce to banda nan ma wa abu na uku. To banda uwa da uba, ɗanka da ka haifa a cikinka, in aka zo gabana na ga ka fi son ɗanka akan annabi sai na ƙona ka. To nan fa za ka ga mutum kuma ya fara tunanin to wace hanyar zan bi in ji na fi ƙauna annabi akan ɗan nawa. To nan ma aka yi sa'a sai ce na fi ƙaunar annabi akan ƴaƴan nawa. Sai Allah ya ce matso gaba, wa azwajukum, matanku. To kowa da ya san yadda mace take ko? Ko? Kaga mutum malam tunda Allah ya shi in ka irga kayan sama kala kala bakwai ne. Amma sai ka dala zo nake ka zo ka dan ga lefan da na hada, sai ka ga kala 70 na matar. Saboda jununin haukan mahabba ya same shi. Allah ya ce to a fito da ita nan sai na sa ta akan mizanin nan. Da ita da annabi wace akan annabi karbu da matar. Qur'ani ne fa. Yake nan. Eh to na fi san annabi akan matar tawa. Eh wa ikhwanukum, da ƴan uwanku gaba ɗaya.
Eh, na fi san annabi akan ƴan uwana duka. Wa ashiratukum, da duk wani da ya taɓa maka rana a duniya, Allah ce saka shi a nan gurin. Ka fi san annabi sama da shi. To shi ke da idan na fi ƙauna annabi akan wayannan. Sai Allah ya ce to wa amwalu niqtaraftumuha. Da ko ATM ɗinka na GT Bank, da First Bank, da Access, da Money Point, duk fito da su. Duk abin da ka zuba, Allah ya ce iqtaraftumuha, wai dan ya yanke ma hanzari. Dan wai kaka ɗauka wai ka riski wasu kuɗi, a wanda ka sha wuya ka shekara 30 kana neman su. Allah ya ce fito da su akan annabi, su ga annabi ga su, to akwai ne da babu. Abinda za yi kenan. Qur'ani ne. Wa amwalu niqtaraftumuha. Sai mutum ya ce eh to na yadda. Sai Allah ya ce ko matsuwa gaba, wata tijaratun takshawna kasadaha. Zaka iya yayyaga kofarka akan annabi? Ko kantin naka zaka iya haƙura da shi? Ce eh ƙware kuwa. Allah ce wa masakinu tardawnaha. Ga kuma gidajenku da kuka kera. Tunda duk wahalan nan in ka ya ka je Dubai, ka je ina ne ka samo kuɗin, ƙarshen ta dai tudun Yola za ka tafi. Ko ba haka ba? Iyaka ƙarshen abin kenan. Da an je tudun Yola to an je tudun nan tsira. Da gina gida mai kyau a gama tsara shi. To yanzu lamba nawa gidan nan yake ja a zuciyarka? Akwai mai kaifin bakin da zai zo ya ce dan Allah ka bani gidan nan? Eh? Ai ko sharafa yake ce in baka ban gidan nan ba fa halaka zan yi. 5,000 zaka ba shi, je ka sai likafani ka siya, ka je ka mutu. Ban ga tasigar da zan baka gidan nan. Ko baka bani? To Allah ne ya faɗa ya ce wa masakinu turdawnaha, sai ce ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili. Kun fi son su akan annabi? Kun fi son wa'annan takwas ɗin nan akan wannan shugaban? Allah ce in dai kun fi son wa'annan takwas ɗin akan wannan ɗayan, to ku fasikai ne, ku ƴan iska ne ku. Ji Allah fa. An ce fasiki mutum fasiki ne, ai ɗan iska kenan ku. Shi ne fassararsa a Hausa. To yi mutum ya ce to ai gashi aka yi minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. To shi sunan annabi, ai Ubangiji ya ce ya haɗa sunan annabi da sunansa. Kalmar shahada shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To duk inda za a faɗi annabi, to mafi yawa sai an fara faɗa sunan Allah tukuna. Bisa da izo hadisi sai ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi. Khalifa. Shi wannan jihadi rawukan bayi ne Allah iyo manzon Allah bango da su. Aka yi masa bango da sirrin halar Allah, aka sa shi a tsakiya, shine muradi. Amarinsa wallahi ba abun wasa ba ne. Sai an zo rai zai fita tukunna. Dan Allah dan annabi mu yi ƙoƙari ranar da ranmu zai fita ya zama shine ranar farin cikin mu. Ba ku za ka yi farin ciki ba in dai kana da matsala da annabi. Allah kuwa. In dai yana da matsala da shugaba ba zai dace. To soyayya annabi ita ce kan gaba. To alamar sansa shine ka riƙe addininsa, ka riƙe sallah, ka riƙe son ƴan uwa. Yana daga alamar san annabi shine ka so ƴan uwanka saboda Allah. Ina daga alamar san manzon Allah kada ka yi wa kowa sharri a duniya, kuma kar a haɗu da kai aiwa wani sharri. Ina daga babbar alamar san annabi.
Sannan alamar da tafi kowace girma a alamar san annabi shine kar annabi ya bar harshenka, ya kar ya bar zuciyarka. Kasratu zikiri, yawan ambatansa koyaushe, zuciyarka tana gudu kan ta riske shi. To shine abin da ake nema. Allah ya ƙara mana son shugaba. Yanzu kafin mu yi addu'a duka mu karanta sab'ul masani, mu ba da hadiyyar ta ga annabi. Fatiha kenan kafa ɗaya. Mu karanta, kowa ya karanta Fatiha kafa ɗaya, mu ba da ita hadiyya ga sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam.
Sun ce suna bara addu'a babansu da babarsu sun rasu, a taimaka musu.
Sannan kuma su wa'annan ƴan uwa namu da za su yi tafiya, za mu ba da hadiyya ta ƙul huwallahu ƙafa uku ga magabatansu. Allah gafarta musu, mahaifinsu da mahaifiyarsu duk sun tafi ga Allah. Allah gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ka sanya wannan zama ya zama fidayya gare su. Dukkaninmu nan da muka zauna muka ambaci annabi, to muna roƙon Allah sanya wannan zama zama sakamakon mu shine samun san annabi na haƙiƙa, son sa na haƙiƙan nan, irin wanda sahabbai suka samu, suka manta da gaba da baya, suka manta da duniya, suka manta da duk azabar duniya, suka manta da ita. Su annabin kurum shine a ransu. Sayyidina Abubakar ya ce da muka fito hijira, ya ce tsananin ƙishirwa ba yadda za a iya lissafa ta, da zafi. Wannan dalilin ne i wajabta wa sayyidina Abubakar, ya ce da shugaba a shiga gidan Ummu Ma'bad. To da aka samu nonon fa, ya ce aka kawo nonon, inji sayyidina Abubakar, ya ce da shugaba isaka a bakinsa, ni kuma ina gefe. Yace manzon Allah yana sha, ina sha. Yace billahi allazi annabi yana sha sai na jini kaina na koshi. Da Allah ina kaji a wannan mahabba malam, mahabba fa kenan. Saboda haka ka dinga roƙon Allah, mu dinga roƙon Allah ya ba mu san annabi, mu so shi, mu so ahalin gidansa, mu so jikokinsa. Ya ce ya bar mana Qur'ani da ahlul bait, mu so su, mu girmama su. In aka ce wannan jikan annabi ne, to tsakaninka da shi ban girma ne, girmamawa ce. Domin manzon Allah ka zaka dinga gani. Jikan manzon Allah ba abun wasa ba ne. Jikokin annabi, ahalin gidan annabi, Allah ya ba mu ƙaunar su. Wa bi ahlil aba'i anta aliyun hasanun wal husainu waz zahra'u. Sayyida Fatimatu Zahra, Allah ba mu albarkacin, Allah ba mu albarkacin ƴaƴanta dukkaninsu da irin karamcin da Allah ya tattare a cikin wannan ɗaki. Allah ya ba mu, Allah ya ba mu albarkacin su, wayanda kuma Allah ya haɗa mu da su, Allah ya sa mu samu kyakkyawar albarkacin su, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma sai idan lokaci Allah ya kai mu wani lokaci daban, za kuma mu sake dawowa. Muna roƙon Ubangiji ya kai hadiyar duk abin da muka karanta ila ruhi sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Wanda duk suke taimaka mana a cikin sha'anin manzon Allah, Allah ya saka musu alkhairi. Yadda kowa izo nan ya zauna a cikin nutsuwa, shi kansa wannan abu ya ƙayatar da ni ƙwarai. Kai da ganin nan ka san dama manufa ce ta sa aka zauna, an zauna dan manufa ne nan. To kuma muna roƙon Ubangiji ya amsa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu samu son manzon Allah, sa mu samu son shugaba. In ka samu son annabi, komai ya zo. Kaga na farko, in ka samu son shugaba, ka daina kwaɗayi a duniya. Wane mai kyauta ne, wane mai rowa ne, kai ka fita daga nan. In dai ka samu son annabi, kana jiran wane ya fito daga gida, Ka gama da wannan kuma. Ko da akwai ko babu a gurinka. Wallahi. In ka ga abin haka to sai dai ba a samu ƙarfin ittijahi ba. In ka samu san manzon Allah to ba motsin komai a zuciyarka wallahi sai shi. Abinci dai Allah zai baka, kuma arziki zai zo maka. Ala jalisil muhtar bil hubbi mu'ridan anil gidi ta'tilil madalibi min fawqi. Haka shi ya ce in ka so annabi da gaskiya, abin nema ba ta ƙasa zaka zo masa ba, ta saman sama zaka dinga so masa. Ƙwarai, sai dai ka ce ma wane yana neman ka, ce ai je ya dawo. Kai ko gashi ko sisi ba ka da shi. Shine fa mai abin, amma ka ce ba za ka ba zan ganka ba yanzu wallahi. Ka ji fa? Wannan sai annabi ya an samu wani sirri daga asrarul mahabbati. Allah ya ba mu. Allah ƙara mana san annabi. Allah ƙara mana imani. Babban abu mai dinga koyi da annabi. Kaga yanzu talauci yayi yawa. Don kana so ka fita daga talauci, to akwai wata siffa da annabi ya zo da ita duniya. To ka dinga kwatantawa gwargwadon ikonka. Menene shine kyauta? Kyauta. Kana so ka samu alkanzul a'azam, to ka fara da kyauta. Nakan a ƙarancinsa ka ɗauko ka miƙa. To wata rana sai ka rasa inda za ka zuba naka. Wallahi. Amma fa a lokacin akwai tashin hankali fa. Saboda nafsu akwai tashin hankali. Wata rana mun gama karatu, na zo sai to akwai wasu haka dai masu in an gama karatu akwai wanda yake zuwa nake ake ba su sadaka. To ina da kuɗi na a lokacin nan 30,000 ne da ni. To shikenan. To kuma wanda suka zo in dai za a raba musu wannan kuɗi ya sun ƙare gaba ɗaya. To zan bayar sai can daga ƙuryar zuciya ta shi ko sheɗan ne sai ke yanzu 30 ɗin zaka bayar ka koma zero. Ni kuma sai na tuno da zancen annabi muka yi yanzu, sarkin kyauta. Sa hannu na zaro 30 ɗin nan na ce a je a rabar da su. Can jimawa sai ya kuma dawowa zuciya ce yanzu nawa kake da su? Nace to ni dai na bayar ne saboda shugaba, hadiya na bayar saboda annabi. Ina zaune bayan minti kamar 10 haka sai na ɗauki wayata, sai na ji wayata ta yi ƙara, sai na ga naira 650,000.
Subhanallah.
Na rasa kuma waye ya sako wannan 650,000 ɗin. Wani ne ya ɓatan kai, ya aka yi, me ya faru? Ni dai na ajiye wayata kawai na koma na kwanta. To can jimawa sai kuma na ji an kira ni. Aka kira ni. Wani abokina ne da ko a mafarki ban na tunanin za mu haɗu. Sai ya ce na kira ka ne, na tura ma da wani saƙo, saƙon nan ji na yi ba ni da wani kwanciyar hankali a duniya ban turo ma da shi ba. Ka ji fa? To shugaba kenan. Na ce ni dai saboda annabi na ba da 30. To yanzu da wancan shedanin ya cutar da ni, ina wannan 600 za ta zo? Da na dakata wancan shedanin ba za ta zo ba wallahi. Ka gani? To abin baya karewa. Duk abin da shugaba ya a duniya ya yi shi ne dan bayi idan sun yi wannan abin su tsira. Kana tare da annabi kuma ka rasa gaba da baya, wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.